Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 23 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Oktoban shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga takaitattun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta jinjina tare da yaba wa kamfanin siminti na BUA bisa ƙoƙarin da ya yi na rage farashin buhun siminti daga naira 5,000 zuwa naira 3,500. Ministan Gidaje da Raya Birane Ahmad Musa Ɗangiwa ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce rage kuɗin simintin da kamfanin na BUA ya yi zai rage tsadar siminti wanda ke yi wa talakawa wahalar saya a lokacin da za su yi gini. Gwamnatin Jihar Zamfara ta bayyana cewa za ta kafa wani kwamiti da zai yi aikin samar da 'yan sa-kai aƙalla 300 a jihar domin ƙara tabbatar da tsaro a faɗin jihar. Gwamnatin ta ce za ta ɗauki mutanen ne daga ƙananan hukumomi 14 na jihar domin taimakawa jami'an tsaro wajen kawar da 'yan ta'adda da suka addabi jihar. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta bayyana cewa daga cikin waɗanda suka shiga shirin auren zawarawa a jihar, an samu wasu daga cikinsu da ke ɗauke da cututtuka daban-daban. Mai magana da yawun hukumar Lawan Fage ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Fage ya ce an gano mutanen ne a wajen gwaje-gwajen da ake yi kafin auren. A nan kuma kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta dawo da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni Muktar Umar Yarima na jam'iyyar NNPP kujerarsa bayan kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta ƙwace kujerar. Kotun ta dawo da ɗan majalisar kujerar ne a zaman da ta gudanar a ranar Asabar, inda ta yi watsi da hukuncin da kotun baya ta yanke. Hukumomin jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma sun bayyana cewa 'yan bindigan da suka yi garkuwa da ɗalibai makarantar biyar sun yi ne domin ramuwar gayya. Mataimakin shugaban jami'ar Farfesa Arma Ya'u Bichi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da DW Hausa a ranar Juma'a. Ya ce 'yan bindigar sun yi garkuwa da ɗaliban ne bayan da jami'an tsaro suka kai wa 'yan bindigar hari a jihar. Magoya bayan jam'iyyar Labour Party da dama ne a jihar Kogi suka sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC a jihar. Shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Bola Shugaban jam'iyyar APC na jihar Alhaji Abdullahi Bello ne ya karɓi waɗanda suka sauya sheƙar zuwa jam'iyyar. Ya ce 'yan jam'iyyar ta LP sun koma jam'iyyar ne a lokacin da ake dab da gudanar da zaɓen gwamnan jihar. Masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV. A madadin ita Taris Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim Sadani da kuni Khadija Ahmad ta nake samu ni cikin ƙoshin lafiya.